Kai yanzu sai an gaya maka wannan sponsorin aka yi dan a bata musulunci a Najeriya? Dan a daƙile duk wani shiri da muke da shi dan mu ƙarfafa addinin mu?
Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun ko? Eh? Eh? Ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers. To da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari.
Ga sunan mutane ne da sifar addini amma suna cin zarafin mutane. To kaga bayan suna ɗaukar 'yan ta'adda da sunan addini, ko? To sannan kuma za su yi fim da sunan addini su ɓata musulunci. Yanzu sai ga wannan fa bandit ma wannan idan ya je kai hari shi ma sai ka je yana kabbara. Bandit ba. To amma shi wannan ɗan ta'addan daji ne, ba abin da ya hana shi dawa. To amma su ma yanzu idan sun kai hari sai ka ji suna wa suna kabbara. Dan menene? Dan a ɓata musulunci.
Kana ina aka samu mai ƙarya don a samu kuɗi? Kana ina? Ni an sani in yi ƙarya don a samu kuɗi, ban san kai ba, kuma ni ƙarya. Allah, shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi na nan da rai ne, shi ya sa ni ƙarya. Ni musibar su na gattawa shi na saka gana iya kaina. Bala'in su wurin kuɗi wallahi ba su gani. Ni an ka ce in hau mumbari masallacin juma'a na ɗaya in ce alhaji wane ya ba da 100,000, lokacin 100,000 na masu kuɗi na fa. An ka ce in ce alhaji wane ya ba da 100,000, an ka ce in ci mai albasa, wallahi bai garin ga yana Saudiya. An ka ce in yi ƙarya bisa mumbari, sai na wani ce jama'a alhaji wane ya ba da 100,000, Allahu akbar, ba san ƙarya ta na ruwa ba. Mai kuɗin Allah su hina jina. Ya dawo da makka ce kai an ci ma albasa, ya ce ko wallahi wanda ya ci da shi ta kallaka ma da lalabi kuwa bai ba 100,000 bai ko nan yana nan da rai ne ko bakka ga cikin gashinta. Kai buranu to ka jiya wanda musulunci na aka ci amana. Sannan ba mu san kai ba mu ganin muka zo addini na aka ashe cuwa-cuwa ta aka yi. Ba ku ce kuna yawa ba, wacce yana yaga iri nan. Malam kana nan da ranka kana ji na. Mai kuɗin nan na nan da rai.
Kai yanzu sai an gaya maka wannan sponsorin aka yi dan a bata musulunci a Najeriya? Dan a daƙile duk wani shiri da muke da shi dan mu ƙarfafa addinin mu? Wannan ita ce manufarsu a kodayaushe. Amfani da ƙarya don ja da gaskiya. Amfani da ƙarya don daƙile yaɗuwar musulunci a Najeriya. Haɗa kanmu da gwara kanmu da haɗa mafaɗa da ɗaukan nauyin wasu a cikinmu domin su dinga haifar da matsalolin da zai sa ma mu kasa hangen gabanmu.
Fatan mu abin da muke so mu ga cewa Allah ya tarwatsa Iran, ya ɗaiɗaita ta daga gaba ɗaya. Kuma yana da kyau nan gaba duk ƙasar da ta ba Isra'ila wahala, to za su masu niyya za su zauna su karkasa ta kashi daban da yanzu Iran ma suna da niyyan karkasa ta, kuma wannan alheri ne gare mu ahlus sunna.
Daga irin illar da aka yi mana, a ɗauki nauyin wasu daga cikin gida, a ɗauki nauyin wasu a waje, sannan kuma a ɗauki nauyin 'yan ta'adda da sunan wa addini. Mutum ne bai ma san addini ba. Kaga idan kaga mutum da abin da ba daidai ba, me kake mishi? Wa'azi. To idan ka kashe kowa, to wa za ka ma wa'azi gobe ya gyara? Ko kun fahimta? Ko kaga mutum ya yi laifi ka sa takobi ka kashe shi, to yanzu wa za ma wa'azi ya gyara? Ina za a samu mutane inda annabi kashewa ya to shi addinin zai iso yanzu. Annabi da ya zo garin Makka ba kafircin da bai gani ba, amma haka ya zauna a cikinsu shekara 10 bai kashe kowa ba. Me yake ce musu? Ku bar shirka, ku bi Allah. A haka yi nasara. Annabi bai daga wuka ko da reza ba wallahi a garin Makka. Da haka ko jihadi da kaga an shari'anta mashru'iyatul jihad a Madina aka yi, sai da ta tura ta kai bango, addinin ana so a hana annabi, sai Allah ce ka shirya musu in sun taba ka karama. Haka kan musulunci a kodayaushe bai jinjarin ko kuma ya yi supporting cewa aje a kai hari, sai dai ya ce aiwa ku zauna cikin shiri, idan an taba ku ku kare kanku. Musulunci dan kariya ne, ba dan neman rigima ba ne.
Haka in ka ga musulmi ko da makami ne, in musulmin kirki ne, kaka taba tsammanin ma zai kai ma magana.
Jama'a, ita fa wannan ƙungiyar an kafa ta ne akan shika-shikai kamar haka. Na farko, kafirta musulmi, na biyu, zagin musulmi, na uku, cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyayensa da kuma iyalan gidansa. Na huɗu, raba kan al'ummar musulmi, na biyar, ci da addini, na shida, son shugabanci, na bakwai, ƙarya, ƙazafi, hasada, munafunci, rashawa da kuma mene da kuma rashin adalci.
Addinin musulunci dan rahama ne, addinin musulunci dan jawo mutane ne su fahimci gaskiya. Amma irin wanda mutane zaka zo ka same su, mutum ma na la ilaha illallah ana yanka shi da wuka. Yanzu an a yaƙi manzon Allah zai ga wancan mutumin ya bi musulmi ne ya bi kafiri da gudu zai cire mai wuya. Kafiri ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ya sauke mishi takobi ya kashe shi. Sai labari ya kai wajen manzon Allah. Annabi ya ce akataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Sai ce ya rasulullahi, ni fa ina ganin kaman ya ji tsoron takobi ne yasa ya musulunta. Domin da ya gana daga ne ya ce la ilaha, sai annabi ya ce kai ka shiga zuciyar shi ka gani? Ka shiga zuciyar shi ka gani? To amma yanzu musulmi ne za ga musulmi fa shi wannan yana Allahu akbar yana yanka mutum, shi wancan kuma da ake kashe yana la ilaha illallah. To yanzu dan Allah yanzu waye musulmi waye ba musulmi yanzu? Kai kana Allahu akbar kana yanka shi kuma yana wa? Yana la ilaha illallah. Yanzu wannan musulunci ne? Ai ba musulunci ba ne. Yaushe wannan zai zama musuluncin da Annabi Muhammad ya zo da shi? Inda wannan shine musulunci da duk ba musulmi sauran musulmi a doron kasa ba wanda zai yi addinin, saboda addinin rahamarsa da jin kansa ne yasa ake shiganta ai. Ba wancan abin da ake bayyana wa mutane a duniya ba. Haka ku fahimci me ake cewa ta'addanci da abin da ake cewa Islam. So kaga mutum mai raunin ƙwaƙwalwa sai tunanin cewa a'a wannan fa shine musuluncin da ake nuna mana, amma kuma yana zaune cikin musulmi gewaye da shi, ya wayannan musulman ba su yanka shi ba? Ko kuma fahimta? Sai ya fahimci cewa musuluncin wayancan daban, wayannan kuma nasu musuluncin wa. Amma ya tashi sai ya ce gaba ɗaya ne, sai shi da ya hure mishi kunne, ya ce gaba ɗaya ne kawai musulmi haka suke.